Ya kake ganin wayewar su 'yan Najeriya a wajen zaɓe? La'akari da yawan sayan ƙuri'u da ake gani ana yi a Najeriya, kuma har idanun duniya yana kan Najeriya akan irin waɗannan abubuwa. Wayewar ta kai yanzu a haƙura da abin da mutum za a bashi har ya zaɓa abin da ya dace?
Ƙwarai. Kuma wannan kuma ni na suka President Muhammadu Buhari, amma dole ka yaba mashi wannan hannu da ya sa a wannan dokar zaɓe ɗin. Za ta rage wannan abin.
Batun sayan ƙuri'a kenan.
Batun sayan ƙuri'a. Ko da yake ministan shi ya zo ya yi wannan babban katobara, ministan shi na Katsina, Hadi Sirika, amma wannan doka da ya sa ma hannu za ta rage wannan abu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, zan ce maka ni President Muhammadu Buhari zan ba shi uzuri in ce a zuciyar shi ina gani cewa yana son ya bar cewa an yi zaɓe da ya fi sauran zaɓuna inganci. Ba zai yi abin da sauran shugabannin baya suka yi ba, cewa a danna wannan, a danna wannan, a danna wannan. Shi yasa in ka lura ko a party ɗin shi na APC, duk abubuwan da suke na primaries shi ya zauna ya ƙyale su, ya ce a yi, duk wanda ya ci a bashi. To wannan abu za ka yaba mashi, kuma in ya zauna a kan wannan za a yi zaɓe da ya fi inganta da. Kuma abin da nake gaya ma jama'a cewa 'yan siyasan na su suka talauta ku, su suka sa ku cikin talauci. In suka kawo muku shinkafa, suka kawo muku kuɗi, ku ansa, amma ba dole sai sun ce ku zaɓi wanda za ku zaɓa ba. Kuma kar ku saida masu, kar ku ba su wannan takardar zaɓe. Kuɗin ku ne, gobe kiyama za ku anshi bashi, za ku anshi sauran.
To kafin mu kalli wancan batu na zaɓe da ake shigarsa, akwai dai wani alƙalima da aka fitar da ke nuna cewa akwai fiye da yara miliyan 20 a Najeriya da ba sa zuwa makaranta. Ta ina gazawar rashin zuwansu makaranta ya fito? Gazawar gwamnatocin jihohi ne ko kuma ita gwamnati tarayya?
Good. Wato gazawa ne na gwamnati duka, daga gwamnatin jihohi zuwa gwamnatin tarayya. Mu da muka tashi muna yara, daga primary school har university, iyayenmu ba su biya kwabo ba. Da yawa gwamnonin nan da ministoci tare muka je makaranta. Iyayensu kamar iyayenmu ba su biya kwabo ba. Saboda haka shugabannin lokacin suna da adalci, cikin kuɗin jama'a aka ɗauka aka biya mana muka je makaranta. Ko shi yasa yau kulliyomin duk sallah da za mu yi muna ɗaga hannu muna ma iyayenmu addu'a, muna ma wa'annan shugabannin addu'a don sun yi abin da ya kamata mu yi masu addu'a. Yanzu a ce wai a Najeriya yara miliyan 20 ba sa zuwa makaranta, kuma cikin miliyan 20 ɗin nan miliyan 18 a arewa suke, a arewa suke. Saboda haka yara ba zuwa makaranta, ga kuncin talauci, mutane miliyan 133, ga talauci, ga rashin zuwa makaranta, sannan a ce wai za a zauna lafiya ƙasar.